Barka da zuwa wannan channel mai albarka. Danna subscribe, sannan sai ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe da zarar mun ɗora. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على عين ذاتك الذي تفرع منه جميع وعلى آله حق قدره والمقدار العظيم. Wa barkanmu da wannan lokaci, insha Allah ta'ala. Yau kuma ga mu ɗauke da sirri mujarrabi sahihi na Qul huwallahu ahad. Wanda 'yan uwa, falalan Qul huwallahu ta wuce a faɗi adadin falalanta. To amma da yake mu 'yan, wato mu almajiran asararu, malamanmu suna faɗa mana Qul huwallahu sirri ne mai girma sosai, kuma akwai abubuwa da yawan gaskiya cikinta, amma saboda ƙarancin lokaci dai za mu dinga kawowa jifa-jifa, Allah ya ba mu lokaci. Kamar yadda dai an san falalan Qul huwallahu sosai. To sirrin yau da muka zo da shi shine na rariyan hannu. Jama'a da yawa za a ga akwai masu fama da matsala na rariyan hannu. Kaga mutum yana samun kuɗi ya rasa ina yake zuwa, ko kuma ya rasa ma in an bashi kuɗi suna lalacewa a hannun shi. To har ga Allah wannan matsalolin suna da yawan gaske. Sharhin su yana da yawa, sai dai in taƙaita zance zuwa abu biyu ko uku. Abu na farko shine za ka ga wani ba rariyan hannu ba ne, iska ne, aljanu aka haɗa shi da shi suke zuwa su lalata mai harkoki, shi kuma ya haƙiƙance ya tsaya akan wai lalle rariyan hannu ne. Sannan wani kuma za ka ga aljanunsa ne mugaye suna ɗaukan albarkan hannunsa. Ka san aljani na da wani abu, in ya ƙi ka ko in ya so ma mugunta zai dinga tattara albarkan hannunka na kasuwancinka, sai ya je ta iskanci da shi. Misali, idan za ka iya samun 100,000 a rana, to zai iya zuwa ta ɗebi albarkan hannunka. Da yake kun san su ruhi ne aljanu, su suka san yadda suke yi. Sai ga ka samu 50,000. Misali, za ka iya samun 20,000 a rana, sai ga ka samu 10,000. Sannan kuma na uku shine akwai asalin rariyan hannu. Ita rariyan hannun wani asiri ake wa mutum, wani kuma kawai cuta ne take zuwa ta zo mai rariyan hannu, wani kuma almubazzaranci yake yi da kuɗi. Shi kuɗi in kana almubazzaranci da shi to yana dawowa haka, zai dinga gudun ka. Misali, ka je ka yi wahala ka samu kuɗinka ta halal, ba kashe su ta halal ba, sai ka je kana almubazzaranci da su ko kana yin abun da Allah ya haramta. To lallai a sani kuɗin nan za su lalace, zai zama maka rariyan hannu. To kun ga matsaloli ma wajen shida na zayyano yanzu. To dai koma wanne ne a ciki, amma banda na iska. Lallai shi ma na asirin idan an haɗa da iska ko kuma asirin babba ne sosai, to gaskiya wannan zai wahala mai magani. Amma in dai irin rariyan hannu ne wanda aka sani, to wannan sirrin da zan bayar tana maganin sa bi'iznillahi ta'ala. Don shi ka san duk abun da za ka faɗa mutum, gwamma ka faɗa mai gaskiya. Rashin gaskiyan shi yake ta damun mu ma kwata gaba ɗaya ma a Najeriya muke ta wahala. Kuma duk abun da za ka yi kawai ka yi gaskiya, ko kashe ka za a yi kawai ka faɗi gaskiya. Shi ya sa na faɗa muku. To yanda wannan magani ake haɗawa shine, wanda yake rariyan hannu kenan, kamar wanda yake yawan kashe kuɗi ko kuma yana samu amma ba sa zama a hannunsa. To yanda za a yi shine za a rubuta masa wannan hatimi a allon ƙarfe tare da Suratul Ikhlas ƙafa biyu, sai a sami dauɗar maguzawa Ya daudar maguzawa, aka tambaye 'yan koli ko masu maganin gargajiya, za a iya samun daudar maguzawa, sai a dake a haɗa da lalle, da lalle kaɗan. Yawwa, sai a kwaɓa da ruwan rubutun mutum, sai ka zo kaɗan mutssuke hannunka a ciki. Misali, sai in kaɗan kwaɓa da ruwan rubutun kaɗan da lallen kaɗan, sai ka sa hannunka a ciki ka mummurza, ka mummurza gaba ɗaya in za ka kwanta bacci kamar da daddare kenan. Ka murza, ka murza, ka mutsuke hannayenka duka biyu. Da daddare ka kwanta bacci, washe gari ka tashi ka wanke, haka za ka na yi kullum, ka yi kamar tsawon kwana 7 kana haka. Kuma kullum za ka rubuta hatimin da ƙulhuwan ne ka mutsuke hannunka ka kwanta, in ya bushe ka kwanta bacci, washe gari ka wanke, haka za ka yi har tsawon kwana 7. To lallai za ka ga hannunka ya yi ja, amma kar ka damu. Shi daman magani haka ne, ai daman lalura ne ya same ka. To biiznillahi ta'ala za ka rabu da shi insha Allahu ta'ala. To anan muka zo ƙarshe, masha Allah.
Barka da zuwa wannan channel mai albarka. Danna subscribe, sannan sai ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe da zarar mun ɗora. Mun gode.